Hello? Eh, ina Love Garden ina hutawa. Eh, a A block. Ok, to sai kin zo.
Matsayicin amana shi yake sa har ayi canjin ra'ayi makanta, inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne, wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Ya dai Ilham?
Wani al'amarin na gani mai rikitarwa wanda ko a fim ban taɓa gani ba.
To, wannan wani irin al'amari ne haka?
Wai shi in tambaye ki, menene so ne?
Ma'anar so kike son sani?
Eh, ina son in san ma'anar hakikan so.
Ba ta da amsan wannan tambayan da kika yi. Ni nake da amsar ta.
To kai malam ya haka? Muna magana zaka zo ka saka mana baki a cikin magana.
To tambaya aka yi a inda babu amsar shi. Ni kuma yana da amsan tambayar. Kawai idan na ba da amsa sai ya zamo laifi kenan?
To ban gayyace ka ba.
To shikenan, Hindu, ke ki bata amsan tambayar ta.
Hindu tashi mu tafi.
Ilham, gudu na kike yi?
A'a, ba gudun ka nake yi ba, wani magana ne za mu tattauna wanda bai shafe ka ba.
To yanzu Hindu ta fi ni kenan, har akwai maganan da za ku keɓanta ku tattauna ni a banni?
Ka ga matsalar ka kenan. Gaggawa da nonon isa.
Shi yake sa har ayi canjin ra'ayi makanta, inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta.
Haba Ilham, kike sassauta masa mana, ko babu komai faruwan kududdufi yana maganin dauɗa, sannan kuma da tsohuwar zuma ake magani.
Hindu, akwai wani sabon zuma wanda ta samu kenan?
Ka ganka ba na son yawan bincike, ka je ka wanke madubinka, in ya maka daidai ya nuna maka daidai. Zo mu tafi.
San maso wani koshin wahala in baka yi dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko baka yi zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Eh, same ni nan wurin plantation. Alright.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tinna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla. Soyayya da daɗi.
Dama ina so mu yi magana bashi.
Magana akan menene?
Ya kamata kai tunani akan maganar da muka yi da kai.
Dusta, sau nawa zan gaya ma kar ka sake tinkara na da wannan maganan. In ba so kake mu samu matsala da kai ba, in dai akan Ilham ce, wallahi kar ka sake min magana.
Daga faɗar gaskiya?
Ba na son gaskiyar taka. Ko an gaya ma ni mai zuciya, karuwar zuciya ne irin taku. Ni zuciyata zuciyar mace ɗaya ne, mace ɗaya nake so, kuma mace ɗaya zan aura, da mace ɗaya zan zauna. Ba zan dinga iya rarraba soyayya ba.
In dai haka ne, ba zan sake shiga lamuranka ba.
Da yafi ma.
Madubi na, madubi na.
Kai haƙuri, wurinka na zo.
To ina sauraron ki, me kika zo da shi?
Kai haƙuri, na yi maka kutse a cikin rayuwarka. Na nemi namban wayanka, na kira ka amma ba a ɗauka ba.
Eh to ina ga baki kutso daidai ba ne.
Zan yi farin ciki idan ka ɗaura ni akan hanyar daidai.
To na gode.
Ya kake ji idan ka je ga wurin masoyiyarka wacce kake so ta ƙi sauraron ka?
Nakan ji ciwo a zuciyata, nakan ji na ƙasƙanta, nakan ji izzata da isata bata isar da ni a matsayin so ba, ballantana a ƙaunace ni.
Ka kaddara abin da kake ji, ni ma shi nake ji a yayin da ka ce ga wacce kake so ta ƙi ta baka lokacinta.
Madubina shi ne ke bayyana sirri.
Kai abin da kake ji kaɗan ne. Ni ji nake yi zuciyata kamar ta kumbura za ta fashe. Ƙwaƙwalwata ta rikice, madafun ikon ruhina sun yi sako-sako kamar zabbar duniya.
Fine, ai ina ga dan kin mutu akan wanda kike so, ko in ce akan soyayya, shahada kika yi. Masu iya magana sun ce da ka mutu babu dalili gara ka mutu akan wanda kake so.
In aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana.
Wannan ba ita bace.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Dusta man.
Haba malam, har ka tsoratar da ni wallahi.
Na labarin saƙona.
Na riga da na isar da saƙonka. Shi ya ce dama can bai ma sa soyayyarsa a cikin zuciyarta ba.
To ina so ka ƙara jaddada masa da ya cire zuciyarsa a cikin zuciyarta. Sannan ya koya mata yadda za ta so ni fiye da yadda take son sa.
Ba Bashir ne yake da damar da zai je ya sa Zaliha ta soka ba. Kai kake da damar da zaka je ka sa Zaliha ta soka.
Duk wanda Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta abubuwa masu daidai.
Ba min gardama, Dustaman. Kawai ka jaddada saƙona zuwa gare shi.
Na ne ba zan zargi kowa ba, laifin madubi na ne, ni ba zan zargi kowa ba. Ah, madubi na, oh, madubi na.
Baiwar Allah, duk da ban san dalilin da yasa kike kuka ba, amma ina miki wasiya da ki haƙuri, komai na duniya ɗan haƙuri ne. Gashi dai ba lokacin wannan result ba ne, bari a ce dodon bango ne ya razana ki. Ke kuma baki kalan tsallaka fulawa ba, ko rena security, bari a ce kin aikata ɗaya daga ciki. To ko dai an kore ki ne?
Kai haƙuri malam, ni ban gayyace ka ba.
Bai kamata ka ga ɗan uwanka cikin damuwa ka tafi ka bar shi ba.
Na gode da taimakonka, ka je kawai, Allah ya ba da sa'a.
Baiwar Allah, kada ki zurfin ciki, domin zurfin ciki baya haifar da komai mai kyau a rayuwa.
Da rayuwa babu cikar buri, gwara mutuwa, saboda haka ina da na sanin rayuwata.
Kin zaɓi ki barta akan labarin zuciyarki wanda na san bai wuce wani ba ne ya nuna baki isa da soyayyarsa ba.
Ka saba lamba, wannan ba shi ba ne labarin zuciyata.
Ki duba duniya yadda mamallakinmu ya tsara ta. Ga ƙorama, ga ababen more rayuwa kala-kala, ga ta da faɗi. Amma kin zaɓi ki takure rayuwanki a waje guda, ki ɗan matsa gaba mana, ko za ki samu sassauci.
Faɗin duniya ba shi ba ne abun biɗa, matuƙar baka samu inda zaka sa zuciyarka ta samu kwanciyar hankali ba. Abubuwan more rayuwar nan da ka lissafa ba su da wani amfani matuƙar baka samu abin da zuciyarka take so ba. Ka tashi ka je kawai, na gode.
To amma
San maso wani kocin wahala in
yadda duniyar nan take da faɗi, ta yaya zan takura kaina ga ababen more rayuwa? Amma yarinya nan bata da hankali. In ko ba haka ba to madubinta ya mata ƙarya.
Wataran ba kai ba, zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye. Ai, idan na duba madubi na nike kalla.
Ba shi ya kake?
Idan na tuna abun miki ni sai na hau
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya karatu?
Karatu alhamdulillah.
Soyayya da daɗi.
Ka samu saƙo na kuwa?
Gaskiya ban samu wani saƙo ba.
Baka haɗu da Dustaman ba?
Dusta bai jima da barin nan ba.
It's alright, za mu haɗu ne.
To ai waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Kai da ka turo saƙo bai iso ba tun daga ni ga ka, why not ka gaya mun?
Wato Bashir, idan baka manta ba, a kwanaki na yi wani magana da kai, kuma na turo saƙo cewa ka cire sanka a cikin zuciyar Zaliha, sannan ka koya mata yadda za ta so ni fiye da yadda take son ka.
To kai asuwa? Kai a waye?
Ni a matsayin wanda ya fi kowa son Zaliha a faɗin duniyan nan.
To ai ni babu soyayyar Zaliha a cikin zuciyata, kuma ba zan iya soyayya da ita ba.
Bashir, kar ka yi wasa da ni. Ka aikata abin da na saka kawai.
Kai a waye? Ba haka ake neman soyayyan ya mace ba. Soyayya gina ta ake tun daga jaririyarta har girmanta a zukatan masoya. Idan wannan attitude ɗin zaka bi domin ka nemi soyayyarta, Idan babu sonta, idan zuciyarta kuma bata zaɓe ka ba, to wallahi tallahi ba za ta taɓa son ka ba. Wannan attitude ɗin kuma da kake ƙoƙarin bi don ka nemi soyayya da shi, ni ma shi na bi na rasa tawa soyayyar.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana shi yake sa har ai canjin ra'ayi.
Kuskure baya karbuwa aikin ɗan sanda. Ka san za ku yafe sannan ka turo min da voice call ɗin? Ka bar wannan magana kawai, ba zai yiwu ba. Ai sa'an kama ɗaya da ke da jami'an lafiya kuka yi hiran ba da ɗan jarida ba. Wannan kuma wani abu ne na daban. Zan nuna masa kuskurensa. Kar ka damu, sai an jima. Kai kuma ya za ka mai da aikin ɗan sanda kamar wani vigilante ko constabulary?
Sorry sir.
Abun ba na sori ba ne. Yaya kana ƙwararren ɗan sanda za ka manta rank ɗin da ke kafaɗanka?
Sorry sir. Ai haƙuri sir.
Kana inspector kana ba wa kanka rank ɗin mataimakin kwamishinan 'yan sanda? Kana shaye-shaye ne? Idan baka cikin hayyacinka ne, ai sai ka nemi hutu. Amma yaya za a yi ka je kan gawa kana cewa ga hoton gawa?
Sorry sir. Yanayin yadda na gangawa ne shi ya rikita ni. Ai haƙuri sir.
Yaya kake magana kaman constabulary? Kana cikakken ɗan sanda, wani irin gawa ne za ta rikita ka?
Kisan da aka wa mamacin ne ya zo wani iri ne. So sun yi ƙoƙarin makasa su yi ƙoƙari su ɓoye sawun da suka yi kisan da shi. Shi yasa sa.
Akwai sawu da ɗan ta'adda zai ɓatar wanda ɗan sanda ba zai gane ba?
Amma ba haka ba ne sa. A yi haƙuri abin da ya faru sa.
Kamun shiru, wannan shiririta da kai da DPO ya samu labari wani zancen za a yi ba wannan ba.
Ranka daɗe. An samu report na gawa a Sharhuli yanzu ake sanar da Musa.
Ina ne kuma Sharhuli?
Ranka daɗe, kilomita 1 ne tsakanin inda aka samu las gawa ɗin nan.
To ku tashi mu tafi. Ku tashi mu.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, Ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Mu same shi.
To, na gode.
Ba komai.
Ah, to doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu, sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni bace. Ƙanwar mama na ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun, mu ji yaya yanayin yanda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne, doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne, doctor, a yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata ɗaya, wata biyu har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba, doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon, ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana, ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala.
Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya ya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisa.
So doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Thank you.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar haɗa-haɗanta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan ciki. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattaunawa kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu maƙala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani, ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki a kan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba, sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama a shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shi kenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dolenta ta amince. Domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan zan mai da kai gida, zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shi kenan. Mu koma, in ya so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan ni ma in sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya Jamila da Jamilu. Kin ga in kuwa haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'insa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce, kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita, ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba ranar ta bace. Mu tashi kawai mu shiga ciki mu yi sallah, mu roki falala wajen Ubangiji. Ina siyo miki goruba don ki ci kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila.
Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita, sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunaninmu mu ga ko da zaran kai naka za ka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
Ai ba ma haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida kuma mu gani Allah sai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba ma haka gaskiya nan.
To amin ya rabbi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace.
Igiyar Ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar Ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar Ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.